Ko ka san akwai wasu kayan marmari waɗanda idan kana mafarkin su kaman ana gaya ma zaka samu kuɗi ne? Wanda zai samu kuɗi shine zai dinga yawaita wannan mafarkan, musamman idan mutum yana yin ayyuka na jalabin samun kuɗi. Kana ta yi, kana ta yi, to sai kaga kana yawan mafarkin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da zan lissafa na kayan marmari, ko dukansu ko biyu daga ciki. Wannan ana gaya maka addu'arka ta amsu insha Allah, ga alama nan ana nuna maka zaka samu kuɗaɗe, kuma kuɗaɗe masu yawa kuma cikin sauƙi. Dan haka a bi mu a wannan bidiyo don jin waɗanne kayan marmari ne waɗannan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mafarkan mu saƙonni ne, musamman mafarkan da ake yin su lokacin da aka matsa da addu'a akan wani abu, imma dai samu nema na kuɗi ko dafa'i, neman tsari haka. To ka matsa da wannan addu'o'in, to galibi mafarkan da zaka dinga yi a gurbin waɗannan addu'o'i, to zaka samu saƙo ne ake bawa mutum akan halin da yake ciki. To akwai kayan marmari wanda idan kana ganin su, to ana maka bishara ne da samun arziki. Na farko, inabi. Idan kana yawaita mafarkin inabi, musamman lokacin da kake buƙatar kuɗi, kake ta jalabin kuɗi, to wannan ana gaya maka zaka samu kuɗi. Eh, zaka samu kuɗi sosai. Inabi yana yin ramzin samun kuɗi, yana yin ramzi na samun alkhairai, yana yin ramzi na samun farin ciki a cikin rayuwa. Kamar yadda na biyu, tuffa, apple kenan. Apple shima yana daga cikin kayan marmari wanda idan kana yin shi kai tsaye directly yana maganar samun kuɗi ne. Samun kuɗi da samun arziki da samun farin ciki da biyan buƙatu haka, da fita daga cikin hali na ƙunci da takura zuwa hali na yalwa da buɗi. Har ila yau, mafarkin mangwaro, shima mangwaro shima samun arziki ne. Kai mafarki ka tsinke shi, ko an baka, ko kana sha, ko kuma ga ka a bakin bishiyar shi gashi kana tsaye kana kallon shi. To wannan duka ana maka ishara ne da samun kuɗi da samun buɗi. Kamar yadda mafarkin lemon zaƙi, alburtuƙal, orange kenan, shima yakan yi bishara da samun arziki, samun yalwa, samun buɗi, samun kuɗaɗe sosai da sosai, musamman idan kana yin ayyuka na salati ko ayyuka na sunayen Allah wanda suke da alaƙa da jalabi, irin su ya Wahhabu, irin su ya Latifu, irin su ya Mu'ti da shauran sunaye na Allah wanda ake yin jalabi da su. To wannan sai kake wannan mafarkin, to alama ce ta samun ijaba. Ba lemon zaƙi ba, hatta shi lemon tsamin, suna malaman fassarar mafarki suna kuranta shi. Eh, lemon tsami suna kuranta shi wajen samun arziki da samun buɗi. To abunda za a kula da shi shine waɗannan kayan marmari da muka lissafa, to a tabbatar nunannu ne, sun nuna. Idan har ta kai ga an ci, to a tabbatar ya zama suna da zaƙi babu ɗaci. Eh, suna da zaƙi babu ɗaci. To idan suna da zaƙi kuma aka ci sun nuna, to wannan yana ba da power akan fassarar da aka yi cewa mutum zai sami kuɗi. Kuma sawa'an tsinka kai, A'a, ganin shi kai a ƙasa ka ɗauka, a'a, wani ne ya ɗauka ya baka, wannan duka ɗaya ne. Eh, duka ɗaya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.